To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo, Baby Nice Universal, daga kan tudu, daga gangare, daga dala, da Goron Dutse, daga Kabuga, ta Ƙofar Na'isa, ta Ƙofar Waika, ta Ɗan Agundi, ta Kan Sakali, ta Duka Wuya, ta Ƙofar Waika, ta Dawanau, duka dai gani nan dai na ƙara dawowa inda za mu ci gaba a cikin shirin labarin Bazawara Mai Guje-guje. To wannan gudu. A shirin da ya gabata mun ji inda aka dawo da ita nan gidansu mahaifinta aka ƙara maida ta. Daga nan kuma sai ta ci gaba da guje-guje inda ta je wani gida, gidan wata mata mai larurar gani. Ta fake a nan take kwana. To da ni da ku za mu so mu ji a wannan gurin in me take yi, ya take kwana a gidan wannan matar. Kin gaya mana matan nan tana da larurar gani. Ya kika tsinci kanki wajen kwana a gidanta, me ya ci gaba da faruwa?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To nake zuwa gidan wannan tsohuwa ce, ni tun da na santa daman dai ba ta gani, tana bara ma, sai nake zuwa kwana. To idan ta Da mutane a gidan ai.
Amma ba kowa a gidan?
To sai su matan 'ya'yan suna can lungun su, ita kuma lungun ta shine daga an shiga farkon gida za a faɗa lungun ita matar.
Eh.
Sai na shiga, idan ta ji motsi haka, ita sai ta ji motsi take sanin da mutum. In ta ji motsi to sai ta ji dabbobi ne suka shiga mata, sai ta kama irin koran awaki, sai ni kuma sai na rakuye, sai na daina motsi.
Ta.
Can to da ke ba ni da fitila a lokacin. Duhu ne, dole zan dunguri kwanuka. Kin ga ita ma ba gani take ba, za ta ajiye. Idan ta je, in na je irin zan dan gyara haka dan kwanta, sai in dungura abu, sai in ji abu na dungura, sai ita kuma ta hau korar awaki, ta hau korar dabbobi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai na ɗan liƙui, sai na shiru a ɗakin.
A ɗakin na take kwana?
Eh, ita ma na daɗe ina kwana, kullum zan je. Kullum in dare sai an gama hira za a tattafi ɗaki, ni kuma na zaga daga ban ɗaki sai na wuce can gidan wannan tsohuwa. To idan na je ni sai ta zaci awaki dabbobi ne, sai ta hau kora. In ta hau kora ne kuma sai na shiru, sai na bar motsi.
Sai ki lallaɓa. To amma Sai ta
Eh, sai ta zaci dabbobin ne dai suka shigo sun fita ne. Can in an jima sai na kuma motsa, ina dai gyara gun dai da zan kwanta haka.
To amma misali, ba wanda yake zuwa ɓangaren ta?
Eh. Gaskiya ba sa zuwa, don har tana da jika numa, amma ba sa, ai dare sai dare yayi fa. Irin kowa ya shiga.
Kike zuwa. Sai kowa ya tukunna Kike zuwa.
Kowa ya shige ya kwanta. Eh, mu ma inda nake din mun gama, an gama hira a tsakar gida, kowa ya tafi lungun shi, ne kuma sai sai in fice.
Kowa ya bacci To shi kuma mijin yana ina?
Shi yana cikin gida.
Kike guduwa ba ruwansa ma ya haƙura?
Ya haƙura, yana gani zan gudu. Ai in ya bi ni ma ihu nake sake ma.
Eh, sai dena.
To kuma akwai wani zubin ma manyan su haka maza suna waje kwance, kin ga ba ya je yana Eh, to sai ya rabu da ni.
Ifa ifa ne. To ita amma a ina kike kwanciya, a cikin ɗakin nata?
Cikin ɗakin ta nake kwanciya a ƙasa. Tana gadonta, ni kuma ina ƙasa.
Oh, ba kusa da
Haka muke kwanciya.
To fa. Da yaushe kike tafiya?
Da asuba.
Shi ma da asuba?
Ina yin asuba.
Ba kya gamuwa da masu sallah masallaci masu fitowa?
Ina haɗuwa da su, amma dai ba sa ma bi ta kaina. In na tashi sai na shiga, dama ina shiga cikin gidan mijin zan koma a lokacin, sai nake koma can gida. Dama da kujerata da tabarmata da butata a tsakar gida. Yini nake ina in zan yi alwala na je lungun wannan, ina jin haka fitsari in je in yi a wannan lungu.
Ba za ki je naki gurin
Ba na zuwa na, sai dai in je nan lungu na yi da tabarmata, in zo in shimfiɗa da hijabi na dama a wuyana, na yi sallata. In zama in na gaji da zama da a kujera na miƙe akan tabarma, in na gaji da kwanciya na tashi na zauna. Haka nan zan ta yi har dare. Sai ma idan na shiga lungun sai na san baya na ya tafi haka ko gona ko dai gurin aiki. In lokacin gona ne ya tafi, zan shiga in je in wanka in canza kaya in fito. In zo in zauna. Abinci ko a lokacin bai daman ba, ko an yi an bani, wani zubin na ci, wani zubin ba na ci ba. Kuma a hakan kullum shi kuma sai ya irin inda ya dawo da rana zai aiko haka mai awara ya ce ka da ka min na ɗiba na yanda nake so. Wani zubin na ɗiba, wani sa'ilin na ce ba zan ɗiba ba, ita wannan yar yayan mu kenan da take aure a gida sai ta ɗiba ta ce ku je ku ce ta ɗiba. In ta ɗiba na ƙi ci, wani zubin su cinye, wani zubin kuma dai ta tilasta mu ta ce aure dai ya zama dole dole sai kin zauna gidan nan. Wadda ma ki ci in baki ci ba ma wata ran ba sayo miki za a yi ba. Na ce eh ku ci, in ba a sayo ba ma ina da kuɗi sai in saya da kuɗi na. Shikenan na je wajen wata ina kwana wannan gidan mata.
A gidan mai larura gani ɗin nan.
Gidan wannan tsohuwa. Sai to shi ma sai ya je ya faɗo gidan mu ya ce to fa ga inda na to sai ran nan kai sai ya bi ni, ina tafiya din yana bi na baya, ina tafiya amma dai ni ban san yana bi na ba, tunda ya ban saba yana biyo ni ba, ba nan wannan ba. Sai ya je ya ga nake kwana, sai ya zo ya je ya faɗo gidanmu. Da ya faɗo gidanmu aka zo aka sako yayana, aka zo aka ce In fito. Ita wannan tsohuwa ma ta yi bacci har tana cewa ko ɓarawo ne haka ya shiga mata ɗaki.
Mm.
Sai suka ce eh wance, suka ambaci sunanta, suka ce mu ne daga gidan wane kaza.
Mm.
Kin ji kin ji yarinya ce take zuwa kwana ɗakin ki, gashi nan shine muka zo mu tafi da ita.
Ta ina.
Shikenan ta ce to ai ni ina daɗe ina jin motsi, kuma ni na ci dabbobi ne tunda ba na rufewa ɗakin da kyau, sai in ji an turo haka ba a rufe, ba na sa sakata, ban da sakata.
Mm.
Aka ce gashi gashi, shikenan suka tafi da ni, aka dake ni nan ma. Sai aka tafi da ni gidan mu, aka ce a je a kai ni gurin mai magani ko ban da lafiya ne.
Mm.
Aka je gurin masu magani suka ce ƙalau nake, kawai dai sai dai ina da tsoro. Na ce shikenan.
Mm.
Haka da aka ce to tunda dai ƙalau take a raka ta gidan mijin. Aka raka ni, da aka raka ni nan ma dai aka ce da shi wannan, to sai na kama dai irin dai yana kama ni ina zagin shi.
Mm. Zilliya dai.
Eh, to shine sai mahaifinsa sai ya zo ya mar magana.
Shi ma a nan cinikin bai faɗa ba a wancan tafiyar?
Eh, bai faɗa ba nan ma.
To.
Baban shi da ya gaji ya zo ya mar magana, ya ce kowa yana jin ku, ba wanda bai tashi ba tsakar a unguwar nan haka dai na maƙota dai.
To.
Ko ina an tattashi suka ce, ya ce eh a ƙyale, ya ce ka ƙyale ta kawai, in abun nan ya ƙi ka ƙyale ta a raba auren.
A daren kenan.
Shikenan ya ce to shikenan. Ya ƙyale ni. Sai aka zo da na ji haka na ce ta fi nono fari, sai na tafi gida.
Mm.
Washe gari da rana ma Allah na ɗauka nan maƙota haka inda aka goya ni suka lallaɓo ta kan katanga, masu da haka zai min faɗa suna yi, masu zagi na suna yi. Ita kwa yayan ma ba ta magana, dan ma ko kallo ban ishe ta ba ma, da na je gurin ta ma na mata magana na gaishe ta.
Sun ji kenan. Duk wannan abubuwan da kika yi na daren ne duk aka ji?
Eh eh, duk shine. Shikenan da na je na gaishe ta ma bata yi min magana ba.
Mm. Mm.
Ko mijinta ma ina baba baba dan shi ma na bashi haushi, ya dai amsa min, shi dai bai ƙi amsa min ba, da na gaishe shi ya amsa, amma ba inda yake min faran faran yana ɗauka ta matsayin ya ba.
Mm.
Shikenan na kama hanya na tafi gidanmu, na ce ai gashi gashi an ce ma za a raba auren, ya ce baya so na shi ma a raba auren.
Mm.
Sai aka zo yayan mu, aka turo yayan mu, aka ce wai haka ne, aka ce a su ba haka suka ce, baban shi ne ya ce tunda abu ya ƙi ya ƙi cinyewa kawai a haƙura, shine ta kamo hanya ta tafi. Amma tunda ta wannan ba kya son shi, na ce ba na son shi. Aka yi da jiyayya, na ce ba na son shi. In aka raba ba ko kin ce kina so ba a mayarwa, na ce eh na haƙura, ni ba na son shi. Shikenan aka zo aka kuma yin aka zuwa aka ce a je fada.
Mm.
To da aka ƙirƙirga sai aka ce kuɗin, sai baban ya ce ai kuɗin ya fi haka, shi ko shi ma kaza ya bayar, ya za a yi kuma a ce wannan shine. Aka ce to duk abin da suke so ga ɗakin nan su ɗiba abin da bai cika ba, su ɗibi kayan da ya rage, eh su sayar.
A cike musu. Mm.
Aka tura yayan mu ta je ta ɗiba, aka je aka sayar aka kai musu sauran kayan ma. Aka ce ba zan ma je ɗebo kayan ba tunda da na je ɗiban kayana na farko da aka yi sakin.
Mm.
Haka dai irin dai ita kakar tashi irin sun tana dai ɗan faɗa haka, tana cewa Allah ya raba mu da alaƙaƙai, ni ma dan dai na ɗan faɗi maganganu na a ɗiban kayana na sawa kenan.
Mm.
Da na je ɗiban kayan sawa ta da aka raba auren farko, sai aka ce to na biyu ba zan koma ba, a san abin da zai faru ba ma, tunda ni ba na barin magana dai haka.
Mm.
Shikenan sai aka tura yayan mu ta je ta ɗebo sauran kayan. Shikenan aure ya ƙare wannan. Sai aure na biyu shi ma na dawo na kuma yin wata idda.
To fa.
Sai wannan dai wanda na ce miki ɗin nan, na ce da ina son shi mai mata biyu, sai ya kuma dawowa.
Mm.
Sai wani shi ma wannan mai wanda na ce ina aron waya gurin shi, na yi waya, sai to yana da aboki a wani garin, sai ya zo shi, sai ya ce na fito da rana haka, sai ke cewa wannan fa, sai yake ai kaji kaji ita ta yi aure amma bata zauna ba, ta ma kuma koma kuma ta ƙi zama.
Mm. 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 Mm.
Sai ya ce ai ko ina son ta. Da ya ce yana so na, ya zo ya faɗa min shi wannan ƙanin babanmu.
Mm.
Da ya faɗa mini sai na ce to shikenan ina son shi. Nan dai muka ci gaba da soyayya da shi har ta kai ta kawo ya saya min waya a gurinsa sabuwa.
Mm.
Sai da aka zo zancen za a kawo kuɗi, na ce ni ba na son garin su, ya min nisa, ina son shi amma ba na son garin su.
Mm.
Aka ce to tunda ba kya son garin su ai ba kya son shi. An ce ai garin masoyi bai nisa.
Garinsu ne miki? Mm.
Na ce to ni dai ya min nisa, ni ina son shi a raina ya min mutumin, amma kuma ni garin su ne yana da nisa, ba na son garin su. Aka ce to domin na ku ai ba zai dawo garin mu ya zauna ba. Na ce to ni na haƙura da wannan ɗin. Shi ma ya dawo a lokacin, shi ma wancan ƙaton nan da nake ce miki ya dawo.
Mm.
To sai mijin yayata ita ma to abokinsa shi ma yana so na, shi ma ya daɗa dawowa.
Mm.
Na garin namu ne dai mutum ɗaya ne ya dawo, shi ɗaya bai dawo ba.
Mm.
Shikenan sai wannan da ya sai ya kawo kuɗi, shi wannan mai mata biyu.
Mm.
Da ya kawo kuɗi sai to shi ma auren ma irin ma ba ma a daɗe dai da wannan batun da an san halin shi. Nan fasalar babanmu to babanta to da mama shi mijin da na aura ɗin na biyun, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Mm. Na gane.
To kin ga ai an san halayen shi haka ba dai bara a ce wani bincike ko wannan ba, kuma a cikin gari yake, kuma ba masu da nisa da matan shi, kuma ana zaune da ta matarsa ta farko da ta biyu da an san su, an san halayen su dai haka dai, sai wanda ba a rasa ba.
Kowa an san shi
Shikenan da ya kawo kuɗi nan ba a daɗe ba sai zancen aure. To shi ba laifi. Ya ce eh, ba laifi.
Ba laifi.
Sai ya ce ai bai da kuɗi a lokacin, sai dai da kaka ya yi ma. Sannan irin an shiga haka wajen kusan azumi dai, watan me za a ce mai ne, watan azumin tsofaffi.
Da kakan dai.
Watan azumin tsofaffi ne bikin. Sai ya ce to da kaka zai min lefen wala, sannan ba kuɗi. Na ce to shikenan. Na faɗa ba wa mata ce to ba ke kika ta kika gani kina so ba, kayan ki ne an kama dama ke ce mai mora. Shikenan Allah ya rufa asiri. Na ce to shikenan. Nan ma da aka zo sadaki, ashe shi ana zuwa zancen wai matan shi ba su sani ba, kuma ba nisa ba.
Ba sani ba.
Cikin unguwa ne, ba su sani ba.
To.
Mai ba su san yana neman aure ba, sai daga baya ma suke ji a gun abokinsa. Ba wanda ya haɗa mu da shi ɗin ba, wani ne kuma daban abokin nasa. Sai je ke ba su labari, shi bai faɗa musu ba.
Shi bai gaya masa ba?
Sai je ke ba su labari yake cewa wani fa ya kusa aure. Sai suka ga kai ana ɗan gyaran ɗaki, to har ila ma ba ɗaki.
To.
Bai da ɗaki, sai aka ce ya fashe shagon inda yake zama.
Can baro can dai ga alaƙaƙai kuma.
Eh, ba ɗaki. Dan kaya na ma sai a gida aka bar shi, iya gado kaɗai na tafi da wannan ƙaramar katifa tawa can da kaya na komai a haɗe a jere, amma nan ba ɗaki.
Can kuma da kayanki.
Sai da suka ga ana gyaran wani ɗan ɗaki ɗan kurkuku haka.
Lalle kan kurkuku.
Kamar kicin haka yake dai. Ina ga ma kicin ne ma dai ɗakin. Suka ga ana an hau gyaran shi. A'a, sai kuma sai suka tuna wannan maganar abokin, suka ce ko auren da gaske ne ne. Sai dai suka zuba idanu har auren, har ranar auren bai faɗa musu ba. Bai ce masu, sai a bakin duniya haka suke ji. Aka zo ɗaurin aure ma, to shi irin ɗan kasuwan nan ne, yana da abin yana sana'a haka a can wajen gari, zai fita ya je ya sana'arsa. In na gari ya zo haka ya zo ya saka saya yana kaiwa can yana sayarwa, yana zuwa duk sati. In kuma na gida ya nisa sai ya koma can da zama, yana wata 2 3 a can. Sai ya zo aka ɗaura aure, bai ma zo ba har la'asar. A'a, aga an zo ana ta shirin ɗaurin aure, yau ɗaurin aure miji bai zo ba. Ashe shi bai da kuɗi a lokacin.
To.
Kawai dai an bani turmi atamfa komai dai ɗaɗɗaya. Na ce i ina so haka nan, ba na son yawan kayan, ai ina da kayana. Babu mu ta ce abin da kake so ai ba ka ganin laifinsa. Shikenan abokinsa ya kawo komai irin ma haka muna yin su cincin ranar biki. Shi abokin shi ya kakkawo, shi da ke yana da ɗan hali, shi ma dai yana da shi, amma dai a lokacin bikin dai bai da kuɗi. Shi na kasuwa ne kuɗin shi kuma darare ne nasa. Ya yi mar da haka abun ɗan ƙanana. Sadaki ana ta jiransa, sai ya ce ya kira waya ya ce ai ya ba da kuɗin sadakin ajiya ɗaura kawai shi kenan, shi ba sai ya zo ba, sai tunda motarsa bata taso da wuri ba kuma garin da nisa bata taso da wuri ba, yanzu sai an yi sai ƙarfe nawa za ta taso ya je kawai a ɗaura auren. Ya wakilce shi wannan abokin nasa aka ɗaura aure, aka kawo kuma ran nan aka ce sai na tare nan ma. Na zo dai haka dai jikina ba daɗi kamar na ce a fasa auren shi ma a lokacin. Bayan an ɗaura auren muka je muka ɗan yi sayayyar da ba a ƙarasa ba. Tunda dai ba ɗaki dama wacce ta fi kamawa ce aka je aka yi, muka je da yayata aka je aka ɗan sassayo abin da za a tafi da shi wannan yake sabo.
Aka ɗan sassiyo.
Haka muka je aka to aka raka ni nan ma, to ran nan ya dawo. Kafin ma a raka ni da ya dawo a dare da ya shigo garin. Da ya zo shi ma dai haka nan aka ci gaba da ɗorawa, muka zauna aka kai amarya.
To.
Shi ko kaza amarcin ma babu.
Wato can gashi kin samu kaji da su naman kai kayayyaki, amma nan ba labari.
A can kam gaskiya ba abin da zan ce, dan ba zan ƙarya ba, ba rashin ci ba rashin sha ba kuma abin da baya sayowa.
Eh.
Dan ko a lokacin da ina zaune ma yana sayowa komai da komai. Lokacin da ina kwanan ɗakin zan ci abuna in kwanciya ta, ba abin da baya sayo min ko ban ce ina so ba.
Nan kuma gashi amarci ma ba wani.
Ai ko dai ba komai. Washe gari rana kwana ɗaya ba kaza amarci aka kira mai ganda aka siya. Aka kira ita dai aka siya.
Irin mai roma nan ta hanya mai gurasa?
Ni bai san ba na cin ganda ba. Ni a nama ma ba abin da na ƙi jini irin ganda. Ina cin ta amma Allah ya sa na ci biyu zan ji ba na so.
Gaskiya mai yan falai-falai ma ta fara sa ba wannan gudun gudan ɗin ba ce.
Wallahi ba na son ganda.
Aka siya.
Aka saya, to ga yara, ita babbar tana da 'ya'yanta biyar, amma kuma ɗaya ta aurar da ita, ɗaya kuma tana makarantar boarding. Sai ɗaya ita ce ma mai ɗan girma, su kuma sauran a baya suke, 'yan biyu ne ma ta haife su. Ita kuma ɗaya tana da 'ya'ya uku, ɗaya yayayye, biyun kuma 'yan haka dai matasa. Aka zo aka raba ganda, aka banta tun da ni ta amarya.
To fa.
Ta 200 fa, kake ce ma irin wai mai yawa.
Aka siya.
Aka siya ganda. Aka raba aka bani tawa.
Sharan masallaci.
Za ki ta kasuwa. Amma shi kina son sa?
A'a, shi ba na son shi, shi dai abin da ya sa Allah ba na son shi, wanda shi wancan na farko ina son shi, tsoro ya hana ni zama da shi, amma shi na biyu har a raina ba na son shi. Shi kawai yana da mata, shi ne yasa nake son shi.
To amma wancan cinikin na gidan nan, na nan gidan ya faɗa ko shi ma bai faɗa ba?
A'a, shi ma bai faɗa ba da wuri. Ya faɗa amma shi ba da wuri ba, shi ma sai da aka ɗau tsawon lokaci shi ma.
Shi ma guje-gujen kika yi komai?
Shi ban gudu ba. Shi tun da aka kai ni dai aka yi kwana 3 dama kin ga in mutum ba budurwa bane ba zawara ne ake yi. Aka yi kwana 3 nan ɗaki na ba abin da ya faru tsakanina da shi, shi ma ban yarda ba. Shikenan har kwanan ɗaki na ya wuce. To shi da ke ma to ɗan kasuwa ne, har ina ga kwana kwan 3 ya je can ɗaya can ɗaya ya dawo nan ya ɗaya nan ma ya fice ya tafi ya koma can gurin harkarsa. Da ya koma gurin harkar kasuwancinsa shi ma sai da muka yi wata 3 da shi.
Wata nawa?
Wata 3.
Da shi.
Da shi, shi ma haka nan muna zaune. Ba komai abin da ya shiga tsakanin min da shi. To idan yana nan ma kafin ma ya dawo haka sai na saba da matan nashi. In yana ɗaki na ina kwana ɗaki, amma in baya ɗaki na yana ɗakin wannan sai na kwan ma ɗakin wannan. In yana koma ɗakin wannan sai na kwan ɗakin wannan. In baya gari ma ni ɗaki na kullum rufo shi nake, bana kwanan cikin shi. Sai dai na kwana ɗakin su. Sai nake kwana ɗakin babbar matar shi in baya gari kenan. In kuma yana nan yana ɗakin ta in kwana ɗakin ɗaya ta biyun
Ki ma kike ta zagayen ɗaki dai.
Eh, haka nake.
In ya bar can ki da nan.
Eh, in baya gari kuma in kama ɗaki ɗaya. Ba dai abin da ba na yi musu. Zan musu shara, zan wanki ƴaƴansu, na yi musu komai, dan ita babbar ma maida ni tai kamar ƴar dan har ɗinki ta nemi na in ta wannan da ke ita tana da ɗan hali haka. Ƴaƴanta wanda ta haife su ƴan biyun lokacin da na je suna ba to ɗaya sunan babana ne, sai nake girmama shi, nake ɗaukar shi, nake mar komai, na goya shi, ya saba da ni yaron har ma ta ɗinka min falle riga da zani, riga da siket, fallen atamfa, ta maida ni kamar yadda shi ne ake cewa. To shi ma da aka samu wata 3 nan sai ya samu matar shi babbar, sai yake ce mata kin ji kin ji fa ran kwanan ɗakin. To sai ce au haka kuke zaune da ita? Ya ce wallahi har yanzu dai. Ta ce ta shikenan. Ta same ni ta yi min faɗa. Da ta yi min faɗa dai ta ce to ke wancan ai ba haka ake ba, mai kwanan da miji yake da zaki ki. Sai na ce mata ni gaskiya ba na so. Sai ta ce mana to ai kowa haka na yake haƙura. Shikenan dai ta yi min faɗa, ta yi min faɗa dai ban yadda ba nan ma. Har dai ta je ta faɗo gidanmu, ta faɗa babata, sai ita kuma ta sa haka fashalolinta suka zo suka yi faɗa da hantsi haka.
Lalle kan da hantsi.
Da rana. Suka zo suka yi faɗa. Suka yi min faɗa nan ma dai ban ji ba. Sai ta hana ni to kwanan ɗakin na suka hana ni. Sai nake tafiya can matar yayan shi, to ita mijinta shi in ya tafi yana yin wata da watanni bai dawo ba.
Kike kuma kwana a can?
Sai na koma kwana can. Da yaranta 'yan maza biyu sai in je in shiga ɗaki tsakiyar su in kwama ma in kwanta. Ta yi ta yi da ni in fito to da matar kanin babansu shi ma uwan miji ce gare mu. Sai ta zo ta ce ke ku wance kin yi asara, ki zo dai cikin kin bar kwanan lungun kuma kin dawo nan ɗaki wani lungun da kwana. Ta yi min faɗa dai ita ma dai nan dai ni dai bana yadda. Sai da har ya je ya faɗo ina wanda na ce miki ya wannan abokin baba mijin babata ta baya, to sai ya je ya faɗo mata abokinsa ne. Da ya faɗa mar ya zo shi ma to ran nan dai da ya matsa min washe gari kan kwana ya zawo ɗaki na ya zagayo guri na, sai na jibge kayana, na jirge gadona, na jingine shi, na ɗaure katifa ta, na saka wannan saboda ma a'a ban gudu ba shi, ai bana guduwa na ba dai na kwanan ɗakin, amma dai shi bana fita ko ina tunda shi babba ne, ai ba zai jure bi na ba. Shikenan sai ya je ya faɗo ma ran da ma kwanan ɗakin na nema kai sai ne hakan ɗin. Ya shigo ya zo ya ga kaya a jijjibge, ya ce to ya samu tabarma ta ya jawo ya kwanta. Da ya washe gari ya je faɗo ma aka zo aka yi faɗa, ya ce to yau ya zo ya kwana ɗakin, sai ya ce ai ya kwana ya rage ya wuce ni, ko da na ƙi kwana ɗakin shi ya rage ya kwance ya shi ɗakin. Sai dai kuma wani jiƙon ya yi min faɗa ya ce in mai da kayana, sai aboki ya zama na babbar sai ta sa ma facalan mu haka matar ƙanin mijin ta ce tunda ita yarinya ce ta zo ta taya ni mu gyara kaya. Na ce mata ba zan gyara ba, ta ce to ita ta sa ta za ta biya ta ma ta gyara ita kaɗai, ta gyara maka komai da komai. Ta maida ma shi ma na aka cire gaba da haka, to dai shi dai hakan dai har aka samu
ciniki ya faɗa.
Shikenan ba daɗewa kuwa na samu ciki. Na samu ciki na shike sai to ita ma matar ƙaramar ai babbar mata ita ma a lokacin ta samu ciki. Mai 'ya'ya biyu, baran ma bata kai ma ga yayewa 'ya'yan ba. Ta samu wani cikin.
Ka samu ciki lokaci ɗaya shi kenan. To dai ba rashin ci, shi ma ba za a ce dai da rashin ci ba, amma dai in bai da kuɗi ba a yi.
Ta in bai da kuɗi mu lokaci ne ba mu da shi, sai dai mu tara a shiri na gaba masu sauraro.